Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. سورة تاتي كاري وذات براءة المختم. فرقو أيذا متنا وكنا ترابا. Kafirai suna mamaki yanzu sai in sun mutu sun zama kashi sun zama ƙasa shine za a tashe su. Aka kawo hujjojin dai za a tashe su ɗin. Aka nuna sama, aka nuna ƙasa, aka nuna ikon Allah, aka nuna abin da suke shukawa ya tsiro bayan ya mutu ya zama gawa, su tona kabari su gunne gero, su tona kabari su gunne dawa, masara, gyaɗa, wake. Allah ya sake fitowa da wannan matattun su komo su zama gyaɗa sabuwa, wake sabo, dawa sabuwa, gero sabo, duk an gaya masa cikin wannan sura. To Ubangiji ya ce to ko ku yadda ko kar ku yadda, inna mu ne in ji Allah nahnu mu nuyi wa numitu, mu muke raya dukkan abin da ya rayu, wa numitu mu muke matar da abin da yake mutuwa, wa ilainal masiru, makoma duk tana gare mu ne. A saboda haka kar ku yi mamakin in kun mutu za a tashe ku.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
وتشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. Idan mun raya su mun matar da su sun komo gare mu ɗin nan a barzakhu, sun yi zaman barzakhu, to akwai ranar da za su fito suna rayayyu. Yaushe ne? Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a, ranar da za a bubbuɗe musu ƙasa su fito a cikin gaggawa, ka annahum jaradun muntashir, kaman fari, ka annahum ila nasbin yufadun, kaman an kafa musu tuta ne, kowa yana gudu. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, a khusha nafsaru yakhrujuna min al-ajdath ka annahum jaradun muntashir. Rannan da za a buɗe ƙasa su firfito suna gudu za su je wurin tashin kiyama. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'an, suna gaggawa. Zalika hashrun, wannan shine taron kiyama kenan. Yasirun, wani abu ne mai sauƙi alaina muta da matattu. Idan an zo tayarwa din ba hanyar da aka bi aka kawo mutane za a bi ba, a'a, hanyar da aka bi aka kawo mutane kam ita wannan hanyar wa qad khalaqakum adwaran, daga mani sai jini sai nama sai kashi sai nama sai mutum, sai ya fito sai ya rayu, yana yaro ƙarami yana babba yana tsoho har ya mutu. To in an zo tashi kam fa inna ma hiya zajratun wahida, tsawa ɗaya kawai za a yi sai kowa da kowa sai a tashi. Wa yawma tashaqqaqu al-ardu sira'an zalika, wannan hashrun kenan, taro kenan, tadar matattu kenan, yasirun alaina, abu ne mai sauƙi a wurin mu inji Allah.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Ina mai musulunta daga nan ma ya isa za ki shiga musulunci, to ki yi haka, ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi Wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, kin ce tun daga zuciyarki har baki kin yarda Allah shi kaɗai ne, shine abin bauta, shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi komai, yayi kowa, shi kaɗai ne ubangijinmu. Kuma kin ce kin yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kuma kin ce kin tabbata Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya yi shi da abin mamaki, yana da uwa ba shi da uwa. Kin yarda da abin da kika faɗa duka? Kin amince abin da kika faɗa? Kin yarda ko? Kin yarda? Ki ce alhamdulillah, kin zama musulma yau. A duk abin da ya zama dole ga musulmi ya zama dole a kanki. Za ki yi wanka sannan ki kama sallah, za a nuna miki yadda ake alwala da yadda ake sallah. Wannan wankan da zaki ɗin nan, in kin kwanta da mijinki sai an yi irin wannan wanka sannan a so masalla. Akwai wani jini da yake zuwa wurin mata kullum wata, wannan jinin in ya zo za a bar sallah, za a bar kwana da miji, sai ya yanke ne za a yi wanka a so masalla a koma wajen miji. Wannan shi na ake kiran jinin haila. Sannan kuma akwai zakka bayan sallah biyar, in kin samu dukiya za ki yi zakka. Wannan azumi kuma yanzu ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, ki niyya za ki karasa wannan azumi tare da mu. Kuma Allah ba ki dukiya ki je haji. Me ya sunan ki na da? Na? Mariya. To yanzu wani suna ke so na musulmi? Zainab. Yawa Zainab. Mun miki murna, ki riƙa tambaya ana koya miki yadda ke. Ku ba ta tamfan da mai dan masanin Daura ya kawo mana ɗin yawa. Ki je ki dinka wa zani da wannan. Muna miki murna, ki je tambaya. Nahnu a'lamu ma yaqulun wa ma anta alayhim bijabbir fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ya Rasulullah, nahnu muni muka san ma yaquluna, abubuwan da suke faɗa ya Rasulullah. Wasu maganganun da suke in yastabi'una ilayka wa izhuna ju in yaquluna wato maganganu suke faɗa sahirun ko majnunun ko kahinun, duk abin da suke faɗa da mu muna jin su, mun san abin da suke faɗa. Noma anta alaihim bijabbirin, to ba kai ne zaka tilasta musu zama musulmi. Afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin, kai dai iyakarka ka isar da aika, ba za ka danna su da ƙarfi su zama musulmi ba, don ba a baka izinin yaƙi ba tukuna. Wannan surar ta sauka ne a Makka, wato ba ta yin maganin jihadi. Irin wannan ayoyin duka ana kiransu mansukhun bi ayati saifi, wato an aje hukuncin su tun lokacin da aka ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. To yanzu wannan ne take aiki. Fa zakkir bil qur'ani, kai dai naka wa'azi zaka yi. Fa zakkir, kai mutane wa'azi, bil qur'ani, da wannan alqur'ani, ka tunawa man ya khafu idi, wanda duk yake jin tsoron gamuwa da narkona, kai masa wa'azi da wannan alqur'ani.
سورة الذاريات مكية وهي 60 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا.
A wannan sura da za mu shiga ana kiranta suratul zariyati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaman Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 60, tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, waz-zariyati zarwa falhamilati wiqra faljariyati yusra falmuqassimati amra. Ubangiji yana rantsuwa da iska mai sheƙe ƙasa, wato iskar da take sheƙe ƙasa mai sheƙewa, zarwan sheƙewa. Falhamilati wiqra, yana rantsuwa da iska mai ɗaukan gizagizan da suke ɗauke da ruwa, wato sahaban siqaran. Falhamilati wiqra falmuqassimati amra, Allah yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke rarraba ayyuka. Akwai mala'ikan da aka bashi harkar ilimi da wahayi, Jibrilu kenan. Mala'ikan da aka bashi harkar abubuwan ruwan da zai sauka na damana, Da abubuwa da za su yi tsire-tsire su ‘ya'ya, Mika'ilu kenan, da mala'ikan da aka wakkala masa aife-aife, Israfilu kenan, da mala'ikan da aka wakkala masa kashe-kashen rayuka, Isra'ilu kenan, da mala'ikun da aka wakkala mutane masu rubuce-rubuce ko masu lahu mu'aqibatu min bayni da min khalfi yahfazunahu min amrillah, mala'ikun da aka tuttura su ayyuka iri-iri, da masu halakar da kafirai, da masu taimakon muminai, a duk dai kowaɗanne da aikin da aka sa su. Fal muqassimati amra. Wannan abunda aka fassara kenan, abunda malamai suka fassara, wazariyati zarwan, iska mai sheƙe ƙasa sheƙewa. Amma a yanzu kamar yadda suka fassara din, iska mai sheƙe ƙasa sheƙewa din, haka din ne. Amma kuma yanzu akwai waɗansu jirage mai masu fesa wuta daga sama, suna sheƙa wuta daga sama, wato jiragen yaƙi. Wazzariyati zarwa, falhamilati wiqra, faljariyati yusra, falmuqassimati amra. In aka lura da halin da ake ci na zamanin yanzu, kuma ba wai canja fassarar ba ne, haka fassarar take. A lokacin da ba a da ludayi sai ludayin duma, in an ce ludayi na duma kawai hankalinka zai kama. Yanzu akwai ludayin duma, akwai na ƙarfe, akwai na roba. Akwai butan duma ita kadai aka sani da, yanzu akwai butan ƙarfe, akwai butan roba. Saboda haka duk fassarar guda ɗaya ce. An kasa jiragen ruwa kashi biyu, an kasa jiragen sama kashi uku, an kasa motoci kashi uku. Akwai jiragen ruwa masu ɗaukan kaya, falhamilati wikiran kenan. Akwai kuma jiragen ruwa masu yawo don yaƙi, a cikin ruwa suke, koko masu yawo don safiyo. To, su ne faljariyati yusra, masu tafiya a hankali ba tare sun ɗauki kayan nauyi irin wancan masu nauyi ɗin ba. Akwai motoci masu ɗaukan kaya, falhamilati wikiran kenan. Akwai jiragen ƙasa masu ɗaukan kaya, falhamilati wikiran kenan. Akwai motoci na yaƙi, faljariyati yusran, masu tafiya a hankali ba sa sauri. Su motocin yaƙi a hankali suke tafiya, ba sa tafiya da sauri kamar yadda injunan gyaran hanya haka suke suwa, ba sa tafiya da sauri. Akwai kuma motoci wanda suke tafiya a hankali, irin na ƙananan motoci da sauransu. Akwai falmuqassimati amran, akwai motoci waɗanda suke na masu gwamnati, masu ba da umarni, ko na gwamnati ko na sojoji. Su kuma abin da suke ɗauke da shi umarni yadda masu yaƙi za su yi, umarni yadda masu kaya za su yi, ko su suke ba da umarni su kuma. Wazzariyati zarwan kenan, falhamilati wiqran kenan, faljariyati yusran kenan, falmuqassimati amran, duk Allah ya rantse da waɗannan.
إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع.
Innama tu'aduna lasadiq wa inna ad-dina lawaqi. An rantse ɗin nan akan menene? An rantse innama tu'aduna lasadiq, cewa in kun mutu za ku tashi, za a yi hisabi, mutumin kirki zai shiga aljanna, mutumin banza zai shiga wuta. Wallahi in ji Allah la sadiqun, gaskiya ne zai tabbata, za ku gani. Wa inna ad-dina lawaqi'un, kuma wallahi za a yi tashin kiyama, za a yi sakamako, sakamakon nan zai afkula mahalata, ba abin da zai kauda a yi sakamakon nan. Dama Allah ya ce ya kawo mu duniya ne don ya sa mu aiki, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Wanda aiki mai kyau ai tashin kiyama a saka masa, wanda ya ƙi yin aiki mai kyau yayi mummuna, shi ma za a yi tashin kiyama a saka masa. Kuna tsammanin kawai za a kawo ku duniya ne in kun mutu shi kenan ba za ku tashi ba, balle a saka mutumin kirki aikinsa, mutumin banza a saka masa aikinsa. Zalika zannul ladzina kafaru fa wailul lil ladzina kafaru minan nar. Am naj'alu allazina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar.
Cewa in an mutu ba a tashi, ai zaton kafurai kenan. To ina amfanin kawo ku duniya a wajabta muku amru da nahayu, wanda ya bi umurni in an mutu za a tashi a bashi aljanna, in wanda ya ki umurni in an mutu za a tashi a sashi a wuta. To in ba yi haka ba, to ai, wato ba, in ba a yi tashin kiyaman ba, wannan abu ai ba zai samu ba. Saboda haka inna ma tu'aduna lasadiq wa inna dina lawaqi.
والسماء ذات الحبك.
Was sama'i zatil hubuk. Har yanzu Ubangiji ya sake rantsuwa da sama, sama ɗin nan ma'abuciyar hanyoyi, hanyoyin taurari ne, hanyoyi waɗanda suke irin na telefon ɗin nan ne, na abubuwa iri-iri waɗanda ake gani da wanda ba a gani. Ya Allah ya rantse da waɗannan hanyoyi na sama.
إنكم لفي قول مختلف.
Innakum, ku kafiran Makka, lafi qawlin, wallahi kuna cikin magana, mukhtalifin, wanda take mai saba wa juna, kuma ba ku haɗu akan magana ɗaya ba. Kuna cewa annabi sahirun, kuna ce masa kahinun, kuna ce masa majnunun, alqur'ani kuna ce masa sihirun, kuna ce masa kahanatun, kuna ce masa shi'irun, duk dai ba ku tsaya kan magana ɗaya ba. Har yanzu kuma ba ku tsaya kan magana ɗaya ba. Innakum lafi qawlin mukhtalif. Yufaku anhu man ufik.
يؤفك عنه من أفك.
Man ufika, wanda aka juyar da hankalinsa ya rasa sanin gaskiya, ya rasa sanin gaba da baya, to shine wannan maganganun banza za su juyar da hankalinsa su hana shi bin Alqur'ani. Amma duk mutumin da yake kan fitirarsa, idan an nuna masa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an nuna masa Alqur'ani, an karanta masa, hakika ya san wannan abu, wannan mutum Allah ne ya aiko shi, ya san maganar da ake faɗin nan daga Allah take, inda yana kan fitirarsa, ba a juyar da fitirar ba. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ubangiji ya riga ya halicci dukkan ƴan adam, wato da ƙabiliya ta musulunci. Kowane ɗan adam an halitto shi da ƙabiliya ta musulunci. Kansa ɗin nan na tauhidi mai faɗin hu, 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 yana da ƙirjinsa mai faɗin ahad, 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 ahad wurin sallah, yana da cikinsa na wurin zakka rahamaniya, yana da farjinsa wurin azumi, wurin ɓoyewa, yana da maɗaukansa hannaye da sawaye wurin haji. Kaga wannan arkanul islam da suke jikinsa nan, to idan ya zo duniya akwai abin da aka rubuta masa tun azal, shi wannan shaƙiyi ne ko sa'idi ne, kuma an sake rubuta masa yana cikin uwarsa shaƙiyi ne ko sa'idi ne. To idan shaƙiyi ne, Allah ya kiyaye, idan ya zo, kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawayhi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Za a halitto, za a kawo shi duniya akan shi mutumin kirki ne, musulmi, komi a shirye, sai dai in bai yi sa'a ba, kaddara ta biyo ta kansa, ya tadda iyayensa Yahudawa ne su mai da shi kafiri ba Yahude, ko iyayensa Nasarawa ne su mai da shi kafiri ba Nasare, ko iyayensa arna ne su mai da shi kafiri arne. In bai sa'a ba, an koma akan rubutun da aka rubuta masa, fa minhum shaqiyyun wa sa'id ɗin nan kenan. Man ufik.
قتل الخراصون.
Qutila al-kharrasun. Wa'annan mutane masu faɗa maka haka maganan banzan nan cewa shi'irun ne ko kahanatun ne ko shi'irun ne, kai ma suna sifanta ga miyagun sifofi, ƙarya suke yi. Qutilal kharrasuna, Allah ya la'anci masu ƙarya.
الذين هم في غمرة ساهون.
Qutilal kharrasun allazina hum fi ghamratin sahun. Wa'annan maƙaryata da Allah da kansa ya ce Allah ya la'ance su, suna cikin gamratin, suna cikin jahilci, sun nitse cikin jahilci, sahuna suna rafkanannu, ba su san gaba ba su san baya ba, ba su san ƙarya ba su san gaskiya ba, sun nitse cikin jahilci.
يسألون أيان يوم الدين.
Yas'aluna ayyana yawmuddin, suna damun ka ya Rasulullah, suna ce mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Yaushe za a yi tashin kiyaman da kake gaya mana ne? Yaushe za a yi ne? Ayyana yawmuddin, yaushe ne ranar sakamakon da kuke cewa wa inna dina lawaqi, yaushe za a yi sakamakon?
يوم هم على النار
Hum ala nar yuftanuna, kar su yi gaggawa, ranan sakamakon tana zuwa. Yaushe za ta zo? Yawma, ranan da yuftanuna, za a jarraba su a cikin wuta, kamar yadda makeri yake narka ƙarfe, haka za a zuba su a cikin wuta. Ranan da za a yi haka, to ranan ne ranan sakamakon.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Zuqu fitnatakum hadha allazi kuntum bihi tastajilun. In an sa su a wuta ana narka su din, sai a ce musu ku ɗanɗani fitinar da kuka jawo wa kanku, aka zo ana fitinar ku, wato ana jarraba ku a cikin wuta, kuka jawo wa kanku. Hadha allazi kuntum bihi tastajiluna, wannan tashin kiyaman da kuke gaggawa, yaushe za a yi, yaushe za a yi, mace ya zalawatu in kuntum sadiqina ayyana yawmuddini. To ai ranar ce ta zo, zuƙu ku ɗanɗani azaba allazi kuntum bi tastajiluna, wanda kuke gaggawar faruwanta.
إن المتقين في جنات وعيون.
Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. A ka'idar sahabbai, in an saukar da wa'idi, an ba da tsoro, sai su jikinsu ya ta makyarketa, suna jin tsoron Allah. To maza maza sai Allah ya kawo wata aya mai sauwaƙewa ta ba su albishir saboda su natsu. Allah ce kar ku damu ku fa, innal muttaqina fi jannatin wa uyunin. Maganar da ake yi fa ana yi ne da mutanen da ba muttaqina ba, a fujjar ake maganar su a nan, wanda za a yi musu wannan, banda ku al muttaqina. Innal muttaqina, su kan masu tsoron Allah a lokacin, fi jannatin, suna cikin aljannatai, wa uyunin, a cikin magudanan nan da ake faɗa, anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin lazzatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa. Suna cikin aljanna a lokacin da ake wahal da waɗannan kafurai.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Akhizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin. Suna nan suna karɓan alheri wanda Allah Ubangijinsu ya ba su na sakamakon aikinsu. Sakamakon aikinsu, dama kullum muna faɗi cewa aiki da imani su suke shigar da mutum aljanna, amma aikin ba zai iya riƙe mutum cikin aljanna ba. Sai a koma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi, domin aiki ladansa a kirge yake, ladan zai kare. Idan ladan ya kare, da irin zaman duniya ne tace to fito, kuɗin hayan ka sun kare. Amma tun da yake musulmi kowanne bai da niyyan fita musulunci har abada, bai da niyyan barin musulunci har abada, to wannan niyyar ita za ta riƙe shi cikin aljanna har abada din. Akhizina, suna sun karɓi, suna masu karɓan ma atahum rabbuhum, abin da ubangijinsu ya saka musu. Innahum kanu qabla zalika muhsinin, kamun su mutu din mutane ne wanda suka kyautata lamari tsakaninsu da Allah ubangijinsu, suka kyautata lamari tsakaninsu da bayin Allah. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, wato ihsani, Ubangiji ya rubuta ihsani a cikin komai. A tsakaninka da Allah, ka zubar da komai ka koma ga Allah, kamar yadda farkon sallah yake Allahu akbar, ka jefar da komai ka koma ga Allah, shine ihsani tsakaninka da Allah. Tsakaninka da bayin Allah kuma ka kyauta musu kowanne, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kana bayarwa kana taimakawa, kana bayarwa kana taimakawa, shine ihsani tsakaninka da bayin Allah. Innahum kanu qabla zalika, kamun su mutu din, muhsinina, masu kyautawa ne tsakanin su da Allah da tsakanin su da bayin Allah.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun zamo bayan sun ba da farillai khamsu salawati ɗin nan, da daddare baccin su kaɗan ne, qiyamul layli, tahajjudi, suna ta yawan sallah da daddare, baccin da suke da daddare kaɗan ne.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Wa bil asharihum yastaghfirun, kuma sukan tashi da asuba su yi ta istighfari suna tuba wa Allah. Istighfari da asuba wani abu ne wanda Qur'ani yake kwadaitar da shi kullum. Wa bil asharihum yastaghfirun. Ashar wato lokacin da an kasa Dare kashi shida, to in kashi biyar ya wuce, sauran kashi ɗaya, wato awa 2 kenan. Idan dare yana yin awa 12, to a lokacin ne ake tashi, shi yasa ake kiran sallah ma a lokacin, amma ba a yin as-salatu sai an ƙara awa guda, ya zama sauran rabin sudusi a rana ta fito, to sannan ne za a yi as-salatu a soma sallah. To sukan tashi a wannan lokaci suna istighfari, suna wa bil ashari hum yastaghfiruna. Saboda haka Ubangiji na jawo hankalinmu akan mu aikata kyawawan ayyuka da farillai da nafilfili da yawan istighfari, musamman da asubahi.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Bayan sun yi imani, sun yi sallah farilla, suna nan suna nafila dare da rana, musamman da daddare, musamman da asubahi, suna istighfari. A dukiyarsu kuma akwai haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrumi, akwai haƙƙin miskinai na zakka, suna fitarwa suna bayarwa, haka kuma na tadawwa, taimako da sadaka da ba wanda yake abin tausayi a taimaka masa, suna yin haka. Wajen rabawa din lissa'ili wal mahrumi, suna baiwa mai bara, suna baiwa wanda ma ya kare mutuncinsa a gida, ba shi da shi din, amma saboda kiyaye alhurmarsa da mutuncinsa baya roƙon kowa, baya bara, ya zauna a gida. Wato yasimul jahil aghniya min at-ta'affuf. Irin waɗannan mutane wanda bai san halin da suke ciki ba, yana tsammanin suna da abun ne shi yasa ba sa roƙon kowa. A'a, kiyaye mutuncinsu ne yasa ba sa roƙon kowa. Kuna ji da Alqur'ani yana faɗin lissa'ili wal mahrumi, sai ka ji waɗansu jahilai ce babu bara Qur'ani, babu bara a musulunci. A'a, babu bara a musulunci ɗin nan, wato mutane iri bakwai ne wanda za a ciyar. Kai dai wajibi ne ka ciyar da kanka, na ɗaya kenan. Na biyu, wajibi ne ka ciyar da mutanen da suka zo duniya amma ba su isa su nema wa kansu abinci ba, jirajirai da ƙananan yara. Kai mai ƙarfi, mai lafiya, in ka ciyar da kanka, za ka ciyar da waɗannan, musamman in ‘'ya'yanka ne ko ‘ya'yan ‘yan uwanka ne. Sannan bayan nan wajibi ne za ka ciyar da baƙo wanda bai san kowa ba, ya zo gari, shi baƙo ne, kai ɗan gari ne, kana da abin bayarwa, dole ka ciyar da shi. Sannan ku wajibi ne ka ciyar da wani miskinin da ba yadda zai iya samu, dole ka bashi, ka taimake shi, domin Allah ya ce wa ati zal qurbi haqqahu wal miskina, bashi kayansa. Wato Allah yana bin mutane ne fa, yana ce ku ba su kayansu, da miskini da fakiri, ina Allah ce ku ba su kayansu. Wato abin da ka ci ka rage nan kayansa ne fa a hannunka, ka bashi kayansa. Allah yake ce wa ati zal qurbi haqqahu, bai ce min malika ba, haqqahu ya ce. Dole ka ba a cikin duk wanda ake ba su sadakan nan, idan jirajiran ne, in miskinan ne, in fakiran ne, sai ka fara da danginka, sannan ka zarce zuwa dangin wani. Sannan kuma akwai wasu mutane su kuma suna nan, Allah ya yi su ba yadda za su iya ciyar da kansu, halittar su ba ta karɓar yin aiki, to waɗannan masu lafiya su suke ciyar da su. Akwai waɗansu mutane kuma musiba ta faɗa a kansu, ko gobara, ko ɓannan ruwa, ko sata, ko wani abu mai kama da wannan, su ma dole ne a taimaka musu. Akwai waɗansu kuma suna nan a duniya, duniya ta gaji da su, lahira ba ta aiko an ɗauka ba, ba su da ƙarfin ciyar da kansu, tsofaffi ne, ba su ciyar da kansu, to dole mutane masu lafiya su ciyar da su. To kai ƙato mai ƙarfi mai lafiya wanda ba ka da wata larura, me yasa ka roƙo, me yasa ka bara? To wannan ne musulunci ya hana shi bara, ba ya hana bara itlaqan ba ne. An yi bara zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma Ummul mu'minin Aisha ta ɗauki dabino za ta ba da sadaka, sai ta shafa masa turare. Annabi ya ce, ah, wani irin ilimi ne sabo aka samu yanzu, in za a ba da sadaka sai an sa shi? Ta ce, ya Rasulullahi, ai sadaka in an miƙa sai ta faɗa hannun Allah kamun ta isa hannun mai bara, ba gara ta je tana kamshi ba. Annabi ya ce mata, alana faquti, yanzu ka kin fahimci addini. An yi bara, manzon Allah ya ji ana bara, ya ce mai baran nan ku bashi abinci.
Aka bashi, sai ya sake jin muryan bara ce, ba na ce ku bashi abinci? Suka ce ai mun bashi ya Rasulullahi. To ku ƙara masa. Aka ƙara masa, sai aka sake jin murya yana bara, bai na ce ku ƙara masa? Suka ce mun ƙara masa ya ce ku ƙyale shi, watakila kuɗi yake nema. To tun annabi ya ce ƙyale shi, kai ma ka ƙyale shi mana, takrir kenan. Saboda haka manna'il lil khairi mu'tadin asimin, mai hana bara, manna'il lil khairi mai hana alheri ne, mu'tadin mai shishigi ne cikin ikon Allah, asimin mai ɗaukar laifi ne. Ka hana miskina abin da za su ci, ka hana musulmi yin sadaka. Wa fi amwalihim haqqun, a cikin dukiyoyinsu akwai haqqun, haqqin lil fuqara'i wal masakin wal amina alayha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharimina fi sabilillahi sabili faridatan min Allah, haqqun ma'lum lis-sa'ili, su rabar kuma su ba as-sa'ili mai bara, wal mahrumi, da mutumin da yake da mutunci baya ba shi baya bara, ina kiyaye mutuncinsa, duk suna kai masa har gida.
وفي الأرض آيات للموقنين.
وفي الأرض آيات للموقنين. Ya ku jama'an Qurayshawa da jama'an duniya, ku dubi ikon Allah mana a ƙasa. Da an ce ku dubi sama, saman nan ma'abuciyar tafi, ma'abuciyar hanyoyi, hanyoyin taurari ne, hanyoyin wata ne, hanyoyin rana ne, hanyoyin lantarki ne, hanyoyin da jiragen sama suke bi ne, hanyoyin telefon ne, hanyoyin komai dai, komai dai. Yanzu ku an dawo da hankali mu dubi ƙasa mana, bayan mun dubi can ayoyi na sama mu dubi ƙasa ma. Wa fil ardi ayatun lil muqina. In ka dubi ƙasa, haƙiƙa in kun dubi ƙasa za ku samu wato ayatun, abubuwan mamaki na ikon Allah da ilimin Allah a bayan ƙasa. Ga ƙasa a shimfiɗe, ga duwatsu a kakkafe, ga itatuwa, ga ganyaye, ga ciyayi, ga ruwa. Ni na taɓa gani da idona wata rana ina zaune a bakin kogin Dijila, sai na ga wata ƙatuwar bishiya ta sare gindinta, ta sare da sunta, sai na ga ta tsatsaga kanta ta ba su san Allah ba. Wata rana wani ya je yana lacca akan wai babu Allah shi a wurinsa. Da ya gama laccarsa ya gama, sai wani ya ce abin da ka faɗa mana nan ni na taɓa gani ma da idona, watakila kai ma labari ka ji, ni na taɓa gani da idona, watakila kai wanne ya rubuta ka karanta. Ni na taɓa gani da idona wata rana ina zaune a bakin kogin Dijila, sai na ga wata ƙatuwar bishiya ta sare gindinta, ta sare da sunta, sai na ga ta tsatsaga kanta, ta mai da kanta katako. Da ta mai da kanta katako mai kyau, sai na katakon yana haɗuwa, sai na kusoshi suna tashi suna mannewa suna mannewa, nan da nan sai katakon nan ya mai da kansa jirgin ruwa, sai jirgin ya ja da kansa ba kowa, ya fada a ruwa. Da ya je ruwa sai mutane suka yi ta shiga, da mutane suka shiga sai ya ta tuka kansa ya tafi. Sai mutumin ya ce a'a, da idonka ka ga wani? Ce da idona na gani, ba wai labari aka bani ba, da idona na gani. Maimaita, bishiya ka gani tana tsaye, ta zare gindinta, ta zare sunta, ta tsaya kanta, ta mai da kanta katako, ta har hada katakon, kuso suna tashi suna mannewa suna mannewa har jirgi ya zama jirgi. Ya ja kansa ya kai shi kansa bakin ruwa, mutane suka shiga, ya tuka kansa ya tafi. Kace ka gani? Ce na gani, ba labari aka bani ba. Yace wannan ba zai ba, ƙarya ne. To wai ba zai yiwu ba jirgi, bishiya ta mai da kanta jirgi kawai ba zai yiwu. Shine yanzu da saman nan da ƙasan nan da abubuwan nan, ranin nan da damanan nan da taurari da wata da rana da komai da tsire-tsire da komai da aihuwa da mutuwa, su suke yin kansu, ba wanda yake yin su. Amma bishiya bata iya mai da kanta jirgi ba. Wani kuma aka irin wannan, Najeriya ne ma yazo yana karantar da yara, wai zai koya musu ba Allah. Sai ya ce yara ku dube ni, ni ne wane ne? Kace kai ne malam. Wannan menene? Kace alli ne malam. To ai ni kun ganni ko ai saboda ina nan, da bana nan za ku ganni? Ai ba za ku ganka malam. Wannan allin saboda yana nan ku gan shi ko da babu shi za ku gan shi? Ai ba za ku gan shi malam. Wannan me suka ce allo ne malam. Ku dube shi da kyau, da babu shi za ku gan shi? Ai ba za mu gan shi malam. To ina Allah? Ko yana so ya bi da su hanyar da aka bi, abinda duk ba a gan shi ba babu shi. Aka yi shiru, sai wani yaro dan musulmi ta ce jama'a malam ka nuna mana hankalinka. Ba mu taba ganin hankalin malam ba, malam ba shi da hankali.
Ba mu taɓa ganin hankalin malam ba, malam ba shi da hankali. Abinda mutane suke nema ke, mutane sun mai da addinin nan fa kaman katuwar bishiya. Waɗansu su zo su sassare rassun su bar ta tsaye kawai, su ne masu zagin waliyai, masu kafirta musulmi. Akwai waɗansu ko su zo su sare bishiyar su bar tushen kawai a ƙasa, su kau da bishiyar su je su faskaranta. To su ne masu cewa ai musulunci rashin ganewa ne, wai sai ka yi sallah ka ji ga ido ka ji ga kana dungura ko kaɗan, musulunci a zuci yake. To su ko suka sare wannan bishiyar. Akwai masu cewa ba Allah, su ne suka tona gindin bishiyar suka yi lebur da ƙasa. Abin da aka sa addini kenan a gaba kashi uku, waɗansu ce ba waliyai, ba bayin Allah mutanen kirki, ba kaza ba kaza ba kaza, su sassare da sun bishiyar ta musulunci. Masu cewa ba sai ka yi sallah ba, ai rashin yin sallah ai rashin gane addini ne in ji su can. Suna ce ai an cewa buɗe rabbaka ta ya ce kal yaqin, ka bauta Allah har lokacin da ka ji ba shakka a cikin addini, shikenan bauta ya kare, ba halal ba haramu, in dai imanin ka ya zauna a zuciya. To su ko sun sare bishiyar saura gindin tushen. Wanda suke cewa ba su da Allah ko su ne za su zo su cire tushen su yi lebur da ƙasa. Abin da suke so wa musulunci kenan, Allah ya kiyaye mu sharrin su. Wa fil ardi ayatun lil muqin, akwai abubuwan mamaki lil muqin ga masu yaqini wanda ba sa shakka.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ai ba sama da ƙasa kawai zaka duba ka ga mamakin Allah ba, ka duba kanka mana. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Ka dubi sama, ka dubi ƙasa, ka dubi kudu, ka dubi arewa, ka ga abubuwan mamakin Allah. In ka gama, ka dubi kanka. Kai ɗin nan in ka dubi kanka yanzu, kana da gemu ne da saje da hurhura ko babu? In akwai to da babu. Gemu ma da babu shi, da kana ɗan ƙaramin yaro ne, kamun nan kana mai tafiya tsirara don ƙanƙanta, kamun nan kana rarrafe ne, kamun nan ma aihuwanka akai kana hannu, kamun nan kuma da babanka da uwarka su biyu kaɗai suke shiga ɗaki su biyu, sai aka samar da kai. Su ma kowanne in an mai da shi haka zai zama. Kenan wannan ya ishe ka aya. Fa fi anfusikum, ku dubi kanku mana, afala tubsiruna, ba za ku yi basira ku gane ikon Allah ba.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun. Da na yi rantsuwa da sama, was sama'i zatil hubuki, ku sake duban sama. Wannan sama arzikinku da ku da dabbobinku duk yana sama ne, domin sai an yi ruwa abincin mutane da abincin dabbobi yake tsira. Kenan abincin mutane dabbobi duk yana sama ne, sai ruwa ya sako sannan ƙasa ta tsirar da abincin mutane da abincin dabbobinsu. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, haka alƙawarin da aka yi muku na shiga aljanna ma, aljannar a sama take ba a ƙasa ba, da aljannar da arzikinku duk a sama suke.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
ورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Ubangiji ya ce, na rantse da zati na ni Ubangijin sama da ƙasa, abinda na faɗa muku nan dukkansa gaskiya ne, misla ma annakum tantiquna. Dama in an ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, ya kafirai suke cewa la yaquluna Allah. To yadda in an tambaye ku sama da ƙasa wane ne yayi su, Allah ɗin nan, to haka magana take. Tashin kiyama ma gaskiya ne, haka yake.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin. Tunda an ambaci innahum kanu qabla zalika muhsinin, shugaban muhsinina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Annabi Ibrahim. Domin Allah yana ce summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Wato shine shugaban masu maqamul ihsani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin dukkan halittan Allah babu kaman annabawa, a cikin annabawan babu kaman mursalai, A cikin mursalai ba kan ulul azmi guda hudun nan. Ulul azmi guda huɗu, annabi shine na biyar, shine sama da su, shine sama da kowa. Shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga shi sai Annabi Ibrahim, shine yake biyo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin daraja, shi Annabi Ibrahim. Saboda haka ne Allah yake masa kirari. In ka duba ƙarshen suratul Nahl, inda aka ambaci ni'imomi da godiya akan ni'imomi, ni'imomin da Allah ya mana da godiya akan ni'imomi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. To sai aka kawo sunan Annabi Ibrahim ƙarshen surar, aka ce, aka faɗi cewa shi Annabi Ibrahim shakiran umi ittabehu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atina fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa. Duk inda aka ambaci maganan mutanen kirki, mutanen kirki, to sai an kawo sunan Annabi Ibrahim, kuma shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an yabi Annabi Ibrahim, an yabe shi kenan sallallahu alaihi wasallama. Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin, shin labarin baƙin nan na Ibrahim wanda Allah ya karrama su, suka zama mala'iku, suka zo cikin sifar mazaje, shi ko Ibrahimu da ya gansu shi ma ya karrama su a matsayinsu na baƙi, shin labarin ya zo maka? Iz dakhalu alayhi faqalu salama, qala salam qaumun munkarun.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون.
Da baƙi aka turo su za su je su halakar da kafiran Annabi Ludu, mala'iku ne a cikin surar samari kyawawa, mutum 12. In ka gansu sai kai tsammanin mutane ne. Kamun su je Mutafikat suka sauka wajen Annabi Ibrahim. Da Annabi Ibrahim ya gansu sai ya yi halin nasa, girmama baƙi, nan da nan maza maza aka kama bujimi aka yanka, aka soya, da shi da matar suka tashi hidima wa baƙi, suka tura musu abinci nama ɗin nan, ba sai suna kallon juna ba wanda ya miƙa hannunsa. To a ƙa'idan manyan mutane, idan ka yi wa mutum abinci ya ƙi ci, to mutumin nan ba abun yarda ba ne a wurinka. To sai ya ce, "Ƙaumun munkaruna, ku mutanen nan dai ban gane muku ba. Ban gane muku ba." To sai da suka ƙi cin abinci, ya ce bai gane ba ɗin nan, to sai suka ce, "Ai su ba mutane ba ne, su mala'iku ne." A'a, lafiya, ku mala'iku ne, lafiya, lafiya, amma kai a wurinka mu mala'ikun rahama ne, inda za mu je da yamma ne mala'ikun azaba muke, shine garin Annabi Lutu za mu halakar da su. Ta garin da yake da annabin Allah za ku halakar da shi? Kace, "Nahnu a'lamu biman fiha, lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat minal ghabirin." Ai mun fi ka sanin akwai Annabi Lutu a ciki, wallahi za mu tseratar da shi da iyalansa duka, sai dai matarsa banda ita. Matar Annabi Ibrahim Sarah sai ta yi murna, Allah ya aiko taimako wa ɗan uwanta Annabi Lutu. Ta yi daɗi, ta yi da fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq. Ta yi murna, ta yi dariya. Sai mala'iku suka ce mata, "Albishir, kin yi murna ko?" "Eh." "To ga abin da kike nema shekara da shekaru yau, mun miki albishir da shi ya samu." Ba abin da take so ta ji a duniya kamar ta aihu. Wato ta zauna da mijinta, mijin fiye da shekara 120, ita kuma fiye da 80, ba ɗa tsakaninsu. Sai ta ba da shawara wa mai gidan, "Bai wannan da aka bani a Misira, kai sadaka da ita mana, ko Allah zai ba mu aihuwa." Kuma sai Allah ya yarda ya ba su aihuwan Annabi Isma'ilu da Hajara ɗin nan. To da aka haife shi, hankalin dattijo sai ya koma kan ɗan da uwar ɗan. To sai uwar gida ta ji ba daɗi. To sai ta ce ba za ta iya zama da wannan baiwar ba. To Annabi Ibrahimu ba zai iya saɓa wa Sarah ba, duk wahalolin duniya duk da ita suka sha na gwagwarmaya da lamaru da komai. Ko ba zai iya saɓa wa Hajara ba, Hajara ba ta da kowa a duniya yau sai shi, shi kadai. To sai Allah ya warware abun, sai ce ya ɗauki Hajara da ɗanta Ismail ya kai wani wurin da aka umurce shi ya dawo da ginin Ka'aba, ya kai su ya ajiye su a can. To she sai yana tare da matarsa uwar gida a Iraq ɗin. To sai lokaci lokaci yana zuwa yana duba su. Shekara 13 Annabi Ismail yake da su.
Ita wannan uwar gida bata aihu ba. Rannan sai ce, albishirin ke ma za ki aihu. Ni din sai ta tamari, ni din tsohuwa tsohuwa iri na in aihu? A alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'ajab min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlul bayt innahu hamidum majid. Yanzu tsofe tsofe da ne ce wai zan aihu, ga miji na tsoho. Kace wannan babu mamaki, ikon Allah ne, karki mamaki. To shine wanda za mu karanta a yanzu, ana gaya wa annabi labarin kakansa Annabi Ibrahim.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Nan da nan bayan ya musu maraba, ya ajiye su, ya saukar da su, maza maza ya koma wajen iyalai, sai yanka bijimi, sai soyawa, ya kawo musu nama mai maiko, ya ajiye wa bakin.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
Sai ya ajiye musu naman kusa kusa da su, yana kallon ba sa tabawa. Falamma ra'aydihim la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin lut wa imratu qa'imatun fa dhahikat fa basharna bi ishaq. Sai ko tabawa ba wanda ya taba. Sai Annabi Ibrahim ya ji tsoro, suka ce kar ka ji tsoro, mu ba mutane ba ne, mu mala'iku ne, amma an aike mu ne zuwa mutafikat. Da matar ta yi dariya, fa dhahikat fa basharnaha bi ishaq, ta ce alhamdulillah, za a halakar da kafiran nan na Annabi Ludu, za a halakar, alhamdulillah. Ta yi ta dariya tana murna. Sai albishirin ke ma za ki aihu. Ta ce ni din tsofe tsofe da ni in aihu? Ce ba ma za ki aifi ɗa mai suna Ishaq, bayansa shi ma za a haifi ɗa mai suna Yaqub, wa min wara Ishaq Yaqub.
فأوجس منهم خيفة.
Sai ya ji tsoro.
قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bi ghulamin halim. Da yasa tsoronsu a zuciyarsa, yana jin tsoronsu a zuciyarsa, qalu sai suka gane, suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro, mu ba abin tsoro ba ne a wurinka. Inna fabasharnahu bi ghulam, fabasharuhu bi ghulamin halim. Sai mala'ikun suka masa albishir cewa zai samu ɗa wanda yake mai ilimi, mai hankali, masani, annabi.
وأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Nan da nan da matar ta ji wannan labari sai ta fiskanto su tana maganganu sama sama. Fasakkar wajhaha, tana marin fiskanta, ni ina tsofai tsofai da ni. Fasakkar wajhaha wa qalat ajuzun aqim, tsohuwa shekara da shekaru, kusan shekara 100 wata aihu ba ce wai yanzu za ta aihu.
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Qalu kazalika qala rabbuk innahu huwa al-hakimul alim. Qalu sai mala'ikun suka ce mata kazalika qala rabbuki, daga tushe muka ɗauko wannan magana, Allah ubangijinki ne ya faɗa ce zaki aihu. Kazalika qala rabbuki innahu, shi Allah huwa shine al-alimu masani, masanin komai da komai, alhakimu goni mai aje komi a wurinsa a lokacinsa. Duk tsawon shekarun nan Allah bai ga daman zaki aihu ba saboda iliminsa da hikimarsa, ba lokacin da zaki aihu ne waɗancan lokacin da suka wuce, yanzu ne lokacin da zaki aihu din. Haka iliminsa haka ya nuna a cikin iliminsa, haka ya nuna a cikin hikimarsa.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Qala fa ma khatbukum ayyuhal mursalun. To Annabi Ibrahim da ya ji daɗi, fa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Qalat ya waylata alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu wa ta'ajabna min amri Allah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum wa ahli. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'alu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. To wancan tsoro da yanzu ya tafi, murna ta cika zuciyar Ibrahim cewa uwar gida ta an kawo mata albishir za ta aihu har za ta yi jika. Yujadiluna fi qaumi Lutin, sai kuma yana jayayya da mala'ikun mu a cikin labarin halakar da kafirin Annabi Lutu.
Inna fiha lutan qalu la na'lamu fiha lanajjanna wa alau. Yanzu gari da Annabi Ludu an halakar da shi, gari da mu'minai an halakar da shi, duk wannan mun fi ka sani. Qala fa ma khatbukum, ya tambaye su menene labarin da kuke da shi, ku min bayani filla filla na tsakaninku da garin Annabi Ludu din, yaya labarin yake?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Ursilna ila qaumin mujrimin likum.
قال لنرسل عليهم حجارة من طين.
Qala fa ma khatbukum ayyuhal mursalun? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin. Qalu, sai suka amsa masa da ya ce ku bani labarin sha'anin ku na tafiyan ku garin Annabi Ludu, ku min bayani filla filla. Suka ce gaskiya inna ursilna ila qaumin mujrimin, an aike mu ne zuwa miyagun mutanen nan masu liwaɗi, mutanen Annabi Ludu, an aike mu ne wajen su linursila alaihim hijaratan min tin, don mu sako musu tsakonkwani min dinin na tabo, wato a tabo ne aka gasa shi ya gasu ya zama kamar duwatsu, kowanne kuma an rubuta wanda za a jefa masa, wanda za a halakar da shi da wannan tabon. Linursila alaihim hijaratan min tin.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Musawwamatan, kowane dutse an masa alama inda rabbika, daga Allah Ubangijinka. Da ganin wannan dutsen ka san ba irin na duniya ba ne, ba block ne irin na mutane wanda aka gasa ba, a daga Allah yake, an masa alama inda rabbika, daga Allah Ubangijinka. Lil musrifina, a jefawa masu banna. Faj'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin ba'id.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin. Fa akhrajna, sai muka fitar da man kana fiha, duk wanda yake cikin wannan alƙarya ta Annabi Ludu wanda yake mumini ne, to mun fitar da shi, kifa garin bai hada bai ritsa da shi ba, banda mumini. Fa akhrajna, mun riga mun fitar da, mun riga mun ce masa fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl wattabi adbarahum wa la taltafi minkum ahad wa la taltafi minkum ahad illa imra'atak. Mun ce duk su fito, su bar garin, su musulmi su bar garin, kuma in an fita kar a waiwaya. To amma mun riga mun gaya maka matarka ba tana za ta halaka ciki, matarka za ta halaka ciki, kafira ce. Linursila alaihim hijaratan min tin musawmatan inda rabbika lil musrifin. Fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin, duk wanda yake cikin mu'minai mun fidda shi daga cikin alƙaryar Annabi Ludu, ba mu kifar da garin tare da mumini ba.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Fama wajanna fiha ghayra baitin min al muslimin. Da muka ce mun fitar da duk wanda yake garin mai imani, kar ka yi tsammanin wasu jama'a ne masu yawa wanda suka bi Annabi Ludu. A fa ma wajanna fiha ghayra baitin, banda gida ɗaya ba inda musulmin suke, gidan kuma shine gidan Annabi Ludu din.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Kuma wajanna fiha ghayra baitin min almuslimin wa tarakna fiha ayatan lillazina yakhafuna al'azab alim. Garin sai muka ɗauke shi sama, mala'ikun nan suka ɗauki garin sama, sai suka sama, sai suka juyar da suka kifar da shi, kuma aka ta sako musu wuta a cikin kabarin nasu, cikin inda a cikin ƙasar kuma aka yi ta saka musu duwatsun wuta. Aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin, banda gida ɗaya ba wani gida wanda yake da musulmi sai gida Annabi Lutu kawai. Ma wajadna min ghayra baitin muslimin wa tarakna fiha ayatan. Wannan gari mun bashi ya zama aya a wurin dukkan mutanen da suke fitowa ta inda, domin in za a je Sham sai an bi ta garin, in an taso Sham za a koma Makka ko Yaman ko Habasha sai an bi ta garin, kowa ya gani da idonsa. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layl, tanan Makka suke wuciya dare da rana suna ganin garin. Mun mai da garin aya.
Lafiya ke.
Cikin addinin musulunci ya halatta?
Kayyade iyali a cikin addinin musulunci yana faruwa ne don larura. Mace ce an yi shayi mata aiki, sai likita ya ce kar a bari ta sake yin ciki, in ta sake yin ciki hadari ne, ba za ta iya aife shi ba, kuma wurin da ake tsagawa a fidda yaro duka ya kare. To nan sai a kayyade a hana ta aihuwa don kiyaye ranta. Kiyaye rai wani abu ne mai wajibi a cikin musulunci, wannan kenan. To kowane shawara likita ya bayar ce in mace in aka bari ta yi ciki za ta hallaka, to za a bi shawarar likita a kayyade iyali. Don saboda hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Musulunci ya yarda da ilimin mai ilimi, yana ba shi gaskiya. Saboda haka, amma idan mutum zai kayyade iyali ne akan ya'ya sun masa yawa, wa zai ciyar masa da su, wa zai ba su kuɗin makaranta, wa zai ba su gidan zama, wa zai ba su aiki, to irin wannan musulunci bai yarda da wannan ba, don mai wannan duka bai yarda da Allah ba. Allah yana cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ala mustaqarra mustawda kullun fi kitabin Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay. Allah ce duk dabbar da take duniya komai girmanta komai kankantarta, ban kawo ta duniya ba sai da na shirya mata abin da za ta ci da abin da za ta sha da inda za ta kwana. Kowa kuma Allah shi kadai ne mai halitta, shine kadai mai ciyarwa, shine kadai mai matarwa, shine kadai mai tayarwa. Saboda haka kai mai gida baka da wani abu a ciki, kamar wa Allah aikinsa kawai.
Shin ya halatta ba da tazaran haihuwa?
Ba da tazaran haihuwa ya halatta, saboda abin da ake kiransa kunika. Idan mace ta aihu ba ta daɗe ba sai ta sake samun ciki, to dan da aka haifa na fara sai ta samun laule mai wane ma ya rasu. To irin wannan yan ciya ba da tazara yana da kyau, kiwon lafiya, kiwon lafiya ne, alhimiyatu.
Alhamdulillah.
Ba ana yin himiya ba.
Alhamdulillah.
Karban wazifa zai karɓi wazifa, za ka karɓi Tijaniya, ɗariƙar Tijaniya an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar waje sai wanda suke cikin ɗariƙa, ziyara bara ce. Za a kula da sallah, za a ci cikin jama'a, za a girma iyaye, za a musu biyayya, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in akwai yan uwa, kuma ba a shan taba, kuma za a ƙara tsoron Allah saboda a samu daman bin umarnin Allah da nisantar abin da Allah ya hana. Ka yarda? To na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je a koya maka. Allah kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu da mu. Allah biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun su. Allah ya karya duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, Allah ya karya ƙarfin. Barka sallallahu Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.